وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakiya, mahaliccin kowa da wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa nan dare na Lahadi ke karanta wannan littafi wanda ashe Ibrahim As-Sa'i ya wallafa, ya kira Targhibul Murid Salik, ya yi shi a zube Idi Uthman ya mai da shi waƙa Masalik. Kuma kamar yadda muke faɗa, littafin ya rabauta da sharhohi da yawa. Karɓuwar littafi ga al'umma shine ya samu sharhi-sharhi da yawa, kamar yadda muke gani a sauran manya-manyan littafanmu na musulunci irin su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, na mazahib daban-daban. Uwa uba, in ka duba Alƙur'ani, za ka ce tafsiran ƙur'ani guda nawa ne a duniya? Wannan shi yake nuna karɓuwa ta littafi. Da wannan littafi ya rabauta da sharhohi da yawa da malaman sunna suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi. To ga mu a birnin Gombe, a masallacin Gombe Line, mai lakabin masallacin a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, muftin agaji, mataimakin shugaban malamai na biyu. Bid'a sunna, ƙungiyar musulunci a Sheikh Ismail Idris ya kafa don wa'azi da sunna, nisanta mutane daga shirka da bid'o'i da miyagun ayyuka. Allah ya ji Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa, ya ji kan malaminsa da ya karantar da shi da sauran dukkan waɗanda suke taimakon musulunci. Khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Allah taimaki malam, ya taimaki dukkan mataimakansa, ya musu kariya, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da hikimomi don ci gaban musulunci. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada. Shugabannin gudanarwa, shugabannin agaji, kwamitoci, sakatarori, limamai da sauran dukkan masu taimakawa wannan aiki na musulunci, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna addu'a Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To wannan littafi za mu ci gaba da sunan Allah. Babu sujudu sahwi. To kafin mu shiga cikin littafin kai tsaye, sujudu sahwi, kamar yadda hadisi yake mana nuni cewa abin da yake sanadinta shine rafkanuwa a sallah. Kuma dalilin rafkanuwa a sallah ka ta cika bata cika ba, zai ce maka bata cika ba, ta cika. Zai ce maka ka manta kaza, baka manta ba. Zai ce maka baka manta kaza ba, ka manta. Mun gane jama'a?
To tunda shi shaidan ya roƙi Allah cewa a bar shi, ya ce a bar shi zuwa tashin kiyama, amma Allah subhanahu wata'ala bai masa wani alkawarin ba. Ya ce innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum, ranar da kowa zai mutu zaka mutu. Kaga ba a ce masa ba zai mutu ba sai tashin kiyama. Ina fata an gane. To ya ce to tunda haka ne an tsine masa, shi a bashi ya yi barna. Allah cikin ikonsa, don ya riga ya yi wuta ya yi aljanna, kuma ita wuta sai an cika ta, ita kuma aljanna dama gidan jin daɗi ne, gida da cinkoso ba daɗi. Saboda ka aljanna wara-wara, in aka fankata maka gida a aljanna, Allah ya samu ne. In aka fankata maka gida, ko ɗakin ka ɗaya ne a duniya na haya, in aka fankata maka gida sai ka ce dunnawa ne, to dun naka ne. Allah ya kai mu aljanna. To wannan shine alkawarin Allah yake cika, ga na wuta ga na aljanna. Shaidan yana aiki, zai yi ta yi. Fatanmu da roƙonmu Allah kiyaye mu. An samu hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sarafa min ithnataini. Sallah raka'a huɗu, a azhar ce, a la'asar ce, wannan duka dai ba matsala bace. Sai ya sallama a raka'a biyu. Faqala lahu dhul yadaini, Zul Yadaini sai ya ce masa, a qasurati salatu am nasita ya Rasulullah? Yace an rage sallan ne ko kuma mantawa kai ya manzon Allah? A wata riwaya ya ce ban manta ba, ban rage ba, ba a rage ba, ban manta ba. Sai da ya sake faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mutane na kusa da shi, a sadaka Zul Yadaini? A sadaka Zul Yadaini? Shi yanzu Zul Yadaini yayi gaskiya? Faqala nasu na'am. Sai mutane suka ce eh. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasalla ithnataini ukhrayaini, ya sake ya sallaci rakawo'i biyu wasu daban. Thumma sallama, sannan yayi sallama. Thumma kabbara, sannan yayi kabbara. Fasajada, ya sake sujjada. Mithla sujudihi aw kamar sujjadarsa ta ɗazu ko kuma ta fi wannan tsawo. To hadisai da yawa sun zo a maganar rafkanuwa, ana kafa hujja da su da cewa su ne dalili na sujudu sahwi a sallah. To ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsalar ta shafe shi. Kuma a wannan hadisi akwai darussa masu yawa. Na farko dai tukunna yana nuna mana cewa in ka ga abu baka gane ba, tambaya za ka yi. Sai Zule dai ni bai yi shiru ba, ya sadaka huɗu ake yi, an yi biyu an yi sallama. To kaga ya koya maka in kaga an yi abin da baka gane ba ka yi mai. Sai dai in a gaban shehunan ɗariƙa kake wanda suke hana tambaya, wuce wai baka da kunya, in ka tambaya baka da kunya. Ga sahabbai suna tambaya, ga mace tana jayayya da manzo sallallahu alaihi wasallama. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Kaga kenan in ga mutum ya ce baka da kunya kana tambaya, to shine bai da kirki. Ba kai ne baka da kunya ba, shine mara kirki. Haka ne? Kai kuma tambaya da za ka yi, ka yi mai amfani. Don akwai tambaya kuma da ake koran mai ita.
Kamar yadda za mu karanta a Muwatta insha Allah, kuma mun karanta can a baya ma, Imam Malik rahimahullahu ta'ala wani ya zo yana ana tambayar ibada fa, ya za sallah, ya kaza, ya ibada, ya kaza, sai nan zai ce wai alal arshi istawa ɗin nan a faɗa masa. Imam Malik ya ce istiwa'i ma'lumun wal kayfiyya majhula wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'a akhrijuhu anni fa innahu rajulu su'in. Mugu ne, ku fita da shi, ku fita da shi, fita daga masallacin nan, mugu ne, innahu rajulu su'in. To kai kuma ya tambaya, ka tambayi amfani. Ba a tambayar ganganci, so ana tambaya kuma don wani ya gane. Sau da yawa ka san abu, amma ka san akwai kurakurai da yawa da ake yi, za ka iya tambaya da siga ka ce ni hukuncin kaza fa, ko mutumin da ya yi kaza, kuma ka daina cewa Allah shiga ba ta malam kai ne dai, na ce kai ne dai, ni ba ni ne ba, ce kai ne dai. Kar ka kai lamiri ga mai amsa tambaya, kar ka kai lamiri ga kanka, ba kyau. Wani tambayar in ka kawo kanka ba kyau, ka ce wani ne dai yayi kaza yayi kaza. Jama'a muna ji? Kaga komai ma sai an koya maka. Tambayar ma ya za ka yi ta ta yi amfani. Allah taimake mu. Wannan ya nuna mana cewa ana magana kuma a sallah. Na Zulyadaini ya yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da amsa kuma ya tambayi sauran mutane. Sannan wannan kuma ya nuna idan baka gamsu da abin da mutum ya faɗa baka ka tambayi saura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kamar Zulyadaini ba da gaske yake ba, ko kuma shi ma mantuwar yayi. Faqalan nasu na'am, sai da mutane suka ce eh gaskiya ya faɗa. Ina fata ana ganewa. Kenan magana a sallah in ta gyaran sallah ce ba ta ɓata sallah ba. Magana da take ɓata sallah, magana da ba ta gyaran sallah ba kuma da gangan, ba rafkanuwa ba. Idan rafkanuwa ne sujada za a yi. Jama'a mun gane wannan? To malamai suka ce inna sujudar sahwi yakunu qabla salami in kana sababuha an-naqsu. Idan tawayewa aka yi za a sujada qabliya. Wa yakunu ba'da salam, sujada tana zama bayan sallama in kana sababuhu ziyada. Idan dalilin ta ƙari ne sai a yi mai ba'diya. Wa amma fi ma ya ta'allaku bin niyya, to shin an zo yin sujada qabliya ko ba'diya akwai niyya? Akwai bambanci tsakanin qabliya da ba'diya. Ina fata an gane. Fala hajata laha in kana sujudu sahwi qabla salami. Idan qabliya ce ta kama ka, dama baka yi sallama ba, dama baka yi sallama ba za ka yi ta. Saboda haka kana cikin sallah kenan, to babu buƙatar niyya. Ina fata ana ganewa. Idh taktafi niyyatu salati, niyyar sallah da kai can ta farko ta isa, bi'tibarihi juz'an minha, don sujjada qabliya ai wannan sujjadar yankin sallan ne, baka riga ka yi sallama ba. Wa amma in kana ba'da salami, bayan sallama ne, fala budda minan niyyati. Wannan ma karatu ne da za mu tsaya a kansa, shi ya sa ma na ɗauko shi sosai. Idan za ka yi ba'adiyya sai ka yi niyya, li'annahu kharaja min as-salati, domin ka riga ka fita daga sallah fa. To yanzu za ka yi ba'adiyya. To shin Niyyar da za ka yi, akwai kabbarar harama, sannan akwai kabbarar sujjadar, sannan akwai ɗaga hannu. A kabbarar harama ba tana neman wannan ba? Aha, kuma a lokacin da ake kabbarar harama lokacin ake niyya, to yanzu za ka yi sake niyya don ka fita daga sallah. Allah sa muna ganewa. To idan ka zo za ka yi kabbara guda ɗaya da niyyar shiga sallah a zuciyarka, sabuwar shiga, don da ka yi sallama, amma ba kabbarar harama kuma babu takbiratul ihramin ta daban, guda ɗaya nan ta isa. Bari in gwada. Idan ka zo ba ka yi sallama ba, kana zaune haka ka yi sallama, idan sai ka yi niyyar ka za ka yi ba'adiyya, ka yi niyya ba'adiyya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka yi tahiya, ka yi sallah. Shin tunda an ce niyya kuma aka ce kabara ɗaya, ba za ka ce Allah lokacin kana niyya kamar yadda za ka yi a farkon sallah, Allahu akbar, Allahu akbar? La, ba a ji haka ba, ba a gani ba. Indana ba a ji haka ba, ba a gani ba. Indana muna ji? To yadda ake yi kenan. Yaya aka yi haka? Sai ya ce maka ai a can ma kabbarar harama an yadda masbuki wanda ya zo ya tarar da an yi ruku'u, liman ya yi ruku'u, yana tsoro kar a kuce masa wannan raka'ar, la'alla ta ƙarshe ce, zai zo karo ɗaya ce Allahu akbar, kabbara bai ce Allahu akbar, Allahu akbar, bai yi wannan ba, amma karo ɗaya kawai Allahu akbar. Kabbaran nan da ya yi kabbarar harama ce, sannan kuma kabbarar ruku'u ce. Wannan ma irinta ce. Allah sa mun gane. Ya ce la na'lamu ahadan min al-ulama'i yaqulu bi mashru'iyyati takbiratayn. Ba mu samu wani daga cikin malamai ɗaya da ya ce akwai mashru'iyyati takbiratayn, sai ka yi kabarar shiga sujjada ba'diyya, sannan kuma kai kabarar shiga ba'diyya ta sunkuyawa li sujudi sahwi idza kana ba'da salami, wa sujudu sahwi idza kana ba'da salami laysa salatan mustaqilla, ai ba sallah ce ta daban ba, bal huwa jabrun li salatin, ai dora sallar ne da aka karya, sallar ce ta karya aka dora ta. Fa kana tabi'an laha, wannan sujjadar mai bin waccan sallar ne, ai ba ta daban bace. Wa qad dallati sunnatu ala al-mashru' ala anna al-mashru'a idza sajada al-musalli ba'da salami, idan mutum mai sujjada wato shari'a, idza sajada al-musalli ba'da salami, idan mai sallah yayi sujjada bayan sallama, ana takbira kabiratan wahida, ya kabara nawa? Thumma yasjud Sannan ya sujjada. Thumma yarfa mukabbiran, yayi kabara ya dago mukabbiran. Thumma yasjud mukabbira, ya sake yin ta biyu kabara yayi sujjada. Thumma yarfa mukabbira, thumma yusallim, thumma yusallim. An samu wannan bayani daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na faɗa. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Na'am. To wannan kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Sunna li sahwin sajadatani fihima falyatashahad wal yusallim minhuma. Yace sunna li sahwin sajadatani, sunna sajada الألف لأنه مثنى، مثنى يرفع بماذا؟ بالألف. Dan Maliku me ya ce? A baka je gunsa ba? Sai wasu je gunsa ba. Dan Maliku ya ce me? Bi alif fa'il musanna wakila idza bi mudmarin mudafan wusila kilta kaza kathnaini wa ithnataini kabnaini wa ibnataini yajriyani. Dan Maliku ya ce kayi wa musanna ruhu'a da alif, bi alif fa'il musanna wa kila, haka kila min al mulhaqat bil musanna, kilta haka kilta haka ithnani, ja'a ithnani, ra'aytu ithnaini, yani ra'aytu ithnaini, hakaza. Ku ne dai kuka ce a riƙa yi jifa jifa ko? Ya ce an sunanta yin sujjada guda biyu lisahwin, saboda rafkanuwa da aka yi. Fihima an yi rafkanuwa, fihima falyatashahhad, fihima falyatashahhad muta'alliqun, fihima muta'alliqun bi falyatashahhad, falyatashahhad fihima. Idan ya zo yin sujjada guda biyun nan da ƙabliya da ba'adiyya, ya yi musu tahiya, kowace ana mata tahiya. Wal yusallim minhuma, to yayi sallama, ba wai kawai in yi sujjada ko ba'adiyya ce da yayi sallama yanzu yayi ba'adiyya, kar ya ce sallama ɗazu ta isa. Fal yusallim minhuma. Mun gane? Wa huwa bi naqsin sunnatin fa akkadat qabla salamihi wa in ta'addadat. Wa huwa bi naqsin sunnatin, sujjadan nan ana yin ta ne don tauye sunna. Fa'akkadat mu'akkada, fa'akkadat sunnar da ta yi ƙarfi da kanta, fa'akkadat qabla salamihi wa in ta'addadat, zai sujada qabla salami wa in ta'addadat, ko da rabkanuwar ta yi yawa, to dai sujjada guda ɗaya ake yi. Misali, baka ce Allahu akbar ba da yawa, sannan baka ce sami Allahu liman hamidahu ba, ko ba haka ba, nan ma da yawa, duk da haka dai ta'addada ai ko? Ah, to sujada za ka yi kuma ta isa. In wannan da na faɗa ne misalin, za ka yi ƙabliya saboda ka rage. Na'am, eh, shine matruka, sunan matruka, al sunnonin da ka bari din. Na'am. Ka tarki tasmi'aini aw ihdas suwar aw qama min isnat aw qama min thintaini aw jaharan asar.
Ka tarki tasmi'aini, kamar mutum ya bar sami Allahu liman hamida, ya sake barin sami Allahu liman hamida a wata raka'ar, aw ihdas suwar, ko kuma ya bar ɗaya daga cikin surori. Karatun sura sunna, tsayuwa a wurin karatun sura sunna, bayyanawa a wurin bayyanawa sunna, ɓoyewa a wurin ɓoyewa sunna. Au ƙama, ko kuma mutum ya miƙe min fintaini, ya yi raka'a biyu, maimakon ya zauna sai ya wuce ya miƙe. To lallai iya da hukunci biyu. Abinda aka fi so, da ya miƙe ɗin nan da ya dawo, in ya tuna ya dawo ya zauna ya yi tahiya ya ƙaraso sallarsa, sannan ya yi mai ya yi ba don ya yi ƙari. Amma da ya wuce, ko bai tuna ba ko kuma ya tuna ya ƙi dawowa, to ya cika sallar haka, ya cika sauran rakoyin da ya bari. Sannan idan ya zo ya yi mai ƙabliya, saboda a nan kuma ya rage zaman, ya rage me, tunda akwai zama bai rage, bai zauna ba ya tashi. Kaga idan ya dawo zai yi ba'adiyya, amma in ya ƙi dawowa zai yi ƙabliya. Au jaharan asar, ko kuma wurin bayyanawa ne ya ɓoye, asarra fi makanil jahari. An gane? Aw tarki takbiraini aw in adima tashahudaini aw julusan minhuma aw julusan lahuma. Aw tarki takbiraini, ko kuma mutum ya bar kabara guda biyu, aw adima tashahudaini, ko kuma ya rasa tahiya biyu, aw julusan lahuma, ko zama domin su. Ya zauna kawai a zaune ya ƙi tahiyar, shaidan ya sa yi masa wani wasu wasi, ko kuma aka yi ta wani da ya zauna kawai sai ya ɗauko calculator ya daddana, ya daddana, ya daddana. Kaga wannan ina tahiya a gunsa? Da ya gama daddannawa sai kaɗa kai ya ce wato lissafin ya yi daidai. Wani ya ɓare gyaɗa ko? To Allah ya sauwaƙe. To kaga ba kyau ai duka ko? Na'am. Wa in yakun zaidun wa naqsun halla fa ghalaba an-nuqsan wasjun qabla. Yace wa in yakun zaidun wa naqsun halla, idan da zaidu da naqasu sun auku, sun faɗo, da zaidu da naqasu sun faɗo, wato da ƙari da ragi, zaidu ziyada, a sallar kayi ƙari, a sallar kayi ragi, duk ita kaɗai, to galaban nuqsanu, to shi tauyewar yayi rinjaye, wasjud qabla, to an kaddara ka rage ne kawai saboda fita daga kokonto, an kaddara ka rage ne kawai, ka rage yayi rinjaye, saboda haka sai kai qabla salami. Wadihun aukar nujumi. Wani malamin mu in ya ce wadih sai ce kashamsi aw kal qamari aw kan nujum aw kal misbah. To wadih ne kal misbah da saura ko da sauran aiki. Ina ne? Wa in takun tamahadal ziyada, Fasjud laha ba'da wafal ibada. Yace wa in takun tamahhadat ziyada, idan ƙari ya zama ya kaɗaita, tamahhada ikhtassa, ƙari ya keɓanta, fasjud laha, ka yi sujjada don wannan ƙarin, ba'ada wafal ibada, bayan cikar ibadarka. Misali, sai ka ƙara raka'a guda, kaga raka'a ta wato ƙari ya girma. Fatiha, ka sake yin Fatiha kanuwa, kaga ya girma. Kal jahari fi sirri rukunan tazid wa shakku fil itimami aw fil adad. Kal jahari fi sirri, kaman ka bayyana wurin da ake ɓoyewa, wa rukunan tazid, ko inda ka ƙara rukuni guda. Rukunin sallah, ruku'u, sujjada, duk rukunin sallah ne. Tasowa da gare su duka rukunin sallah ne. An gane ko? Wa shakku, haka kokonto, fil itimami, sallah nan ta cika ko bata cika ba, kana kokonto, to ka cika ta. An gane ko? Ashakku fil itimami aw fil adad, ko kuma yawan rakoyin, to nan ma ka yi yaƙini, ka tabbatar da ta cika, sannan ka yi ba'adiyya. Jama'a, kun gane ko ba gane ba? Wal akli wa shurbi wa nafkhin qalla wal qai'i wa taslimi sahawan kula sahawan kulla. Yace wal akli wa shurbi wa nafkhin qalla, da ci da sha. Sallah ya wajabta yin sujjada kaman kai mukulwa ɗaya na ruwa. Me mukulwa? Me mukulwa? Eh? A kurɓa daban, haɗiya daban fa. Sai ka zaɓi ɗaya. To shi ke kurɓa ya bari a bakinsa. Yawwa, to kaji fa, kaji. Da Hausa kenan. Wai da Hausa kenan. Na'am, ya ce idan mukulwa ɗaya ne ko na ruwa ko lauma ɗaya na abinci da rafkanuwa mutum ya ci ko ya sha, to ya iya yin sujjada. Ina fata an gane. Amma inda gangan ne ya ci abinci a sallah ko ya sha abinci a sallah, to sallah ta ɓaci. Ai raina Allah ne ma wannan. Kana sallah kana cin abinci. Amma rafkanuwa la'alla ta samu wani, ita ɗin ma ta girma, rafkanuwa ta girma, to zai yi sujjada ba komai. Amma akwai wani abu ya makale maka a haƙori. Shin abin da ya makale maka a haƙori, kana cikin sallah sai ka lakato shi da harshe sai ka haɗiye, yughfar anhu, an gafarta wannan.
Duk da haka da akwai wani ƙaiƙayi.
Aina?
Za a gafarta ku.
An ce an gafarta kuma ai an ce ai in ka ji ana ce an gafarta, gaskiyanka akwai wani abu an gafarta wannan. Eh, haka ne. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Walƙai'i wa taslimi sahwan kulla. Walƙai'i, haka ɗan amai ya zo, nafku ba mai nafku ba, haka hurawa a sallah.
Idan ƙarama ce za a yi mata sujjada ba komai, ba'diyya taba'an. Kun gane? Amma da hanci, da hanci, ko ba a iya hura abu da hanci? Ba komai. Da baki kwan inda gangan ne ya ɓata sallah. Wan nafkhu fi salati kal kalami. Hura abu da baki a sallah kamar magana ne. Inda gangan ne sallah ta ɓaci, inda rafkanuwa ne a yi sujjada ba'diyya. Shine kal kalami ɗin. Wal qai'i, haka amai ya zo ɗan kaɗan sai ka haɗiye shi. Ina fata an gane. Ba komai. Matuƙar baka fidda shi zuwa baki kuma ya canja daga halin yadda yake ba, kuma ka sake haɗiye shi, to nan ya ɓata sallah. Amma ɗan amai kaɗan ya zo ka mayar da shi, to ba komai. Sai ba'adiyya, sai ba'adiyya kawai. Duk waɗannan kullan da ya ce maka, dukkansu yana nufin sujada ce kawai za ta yi maganinsu. Sahawan, ya ce dukkan waɗannan da rafkanuwa, kullan duk waɗannan sahawu ta yi maganinsu, kuma dukkansu sai sun faru da rafkanuwa. Wa taslimi ko? To, ban faɗi taslimi ba. Wa taslimi, haka mutum ya sallama raka'a, sallolinsa ba ta cika ba. Raka'a huɗu ya sallama a biyu, raka'a uku ya sallama a biyu. To wannan duka zai yi sujjada ne. Ina fata an gane. Aw ba'da sintayn istawa thumma jalas, aw fi mahallat al-qiyam qad akas. Aw ba'da sintayn istawa thumma jalas. Ko bayan raka'a biyu ya miƙe ya ƙi zama, ya manta zama, thumma jalas, sannan ya dawo ya zauna. Shine bayanin da muka yi ɗazu. Ya miƙe a tsaye, maimakon ya zauna ya tahiya a raka'a biyu, sai ya miƙe ya manta, sai ya dawo ya zauna. Duk da cewa da ya dawo ya zauna ɗin ya yi tahiya, idan sallarsa zai ƙaro raka'a biyu ne, ya ƙaro biyu. In ɗaya zai ƙaro, kamar maghrib, ya ƙaro ɗaya, to zai sujjada me? Zai sujjada ba'diya in ya dawo. Mun yi bayani, in bai dawo ba fa zai yi qabliya. Aw fi mahallat al-qiyam qad akas, ko kuma wurin tsayuwa ne ya zauna, akasin wancan, akasa. Nan tsayuwa ne ya zauna. Ina fata an gane. Bayanai a taƙaice da suka sha sai ƙarashin Allah ta'ala a littafi kan alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa asma'in. Hukuncin sujadar rafkanuwa, shin wajiba ce? Shin sunna ce? Shin mustahabbiya ce? Malamai sun, a Malikiya, sujudu sahwi sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Likullin min al-imam wal munfarid, da dukkan imam da mai sallah shi kadai. In ji mai bin liman kan dama Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bih. Duk abin da liman yayi shi zaka yi. Qala al-allamatu Ahmad ibn Muhammad al-ma'ruf bi Zarruq. Imam Zarruq yana cikin malaman da suka bar duniyan nan shekara ta 899, 899 ta hijira. Yanzu muna 1442, shi kuma ya bar duniya hijira tana 899, shekararsa nawa kenan da barin duniya? Ya yi wa risala sharhi, ya yi wa risala sharhi ta Abu Zaid al-Qayrawan. Yace wasunanul mu'akkadatu sab'atun, sunnoni masu ƙarfi ɗin guda bakwai ne. Wahiya as-suratu allati ma'a ummil qur'an, surar da ake karantawa tare da Fatiha sunna ce karatun surar. Wa takbiratu kulluha, haka dukkan kabbarorin sallah sunna ne, siwa takbiratul ihram, in banda kabar harama. Wa sami Allahu liman hamida haythu kana, duk inda aka ce sami Allahu hamida to abin nan sunna ce. Wal jahru fi mawdu'il jahri, bayyana karatu a wurin da ake bayyanawar sunna ne. Wasirru fi mawdu'is sirri, haka ɓoyewa a wurin ɓoyewar. Wa tashahhudul ula ma'al julusi lahu, tahiyar farko da zama a wurinta sunna. Wa tashahhudul akhiru, da tahiyya ta ƙarshe, ma'al julusi lahu, da zama, illa bi qadri iqa'is salami fa innahu faradun. Wannan mun yi wannan zaman tahiya da ta ƙarshe da ta biyu duk sunna ne, amma gudun ka ce assalamu alaikum, wannan zaman da za ka ce assalamu alaikum shi farilla ne. Don me? Can ma wurin karatun Fatiha mun ce farilla tsayi farilla, saboda haka rama. To saboda haka assalamu alaikum wannan ɗan lokacin faɗa banda sauran lokuta da kai tahiyya a cikinsu, da kai salatin annabi a cikinsu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Qala inna ahadakum idza qama yusalli, ɗayanku in ya tsaya yana sallah, ja'ahu shaytanu, sai shaytan ya zo masa. Abinda na faɗa, falabasa alaihi hatta la yadri kam salla, sai har yanzu ka cewa ni raka'a nawa ne ma, ni raka'a nawa na yi ne ma. Na taɓa faɗa muku an ce sallah ta cika, ya ce ko? Kowa ya faɗi can shi sallar nan bata cika ba, kuma magana ya aka yi, ya ce dama kullum aka kabar to zuciyarsa tana yawo sai a yi sallama. Da aka kabbarta sallah sai yawo ba ta kai ƙarshen yawonta ba aka yi sallama, saboda haka sallah ba ta cika ba kenan. Allah sa kun gane. Allah ya sauwaƙe. Mutum ya zai zama ya sallata ba. Fa idza wajada zalika ahadukum, annabi sallallahu alaihi wasallam falyasjud sajadataini, sajada guda biyu, wa huwa jalis. Saboda haka wani ya tabbatar mana cewa dai mai sallah har ya rasa nawa yayi, shaidan ne. Shi bayanin da na yi.
Wa qala alaihi salatu wassalam fasajadatani targhimun lishaytan. In shaidan yayi maka wannan rudin, ka rude ka rudu da rudinsa, zai ta yi maka dariya ya ce na samu wannan, bai san yadda zai yi ba, ya ji daɗi. Amma idan ya kai ka ƙi rudewa, ka gyara sallar ka daidai, to targhimun lishaitan, ka turmusa hancin shaidan a ƙasa kenan. Saboda ya shiga uku a gunka. To jama'a, kar mu bari shaidan ya samu galaba a kanmu, mu turmusa hancinsa a ƙasa. Ta yaya? In sallar mu ta rikice mu gyara ta. Wani ya ce wai in ta ɓaci kawai a sake. A ina ake sakewa? Akwai wurin, amma mafi yawan lokuta da abubuwa suke samun sallah za ta iya gyaruwa idan da akwai kayan aikin gyaran. In mutum ba yi da kayan yawa. Wa fi taj wal ikli lil mawaq al maliki من المدونة قال مالك من نسي سجود السهو بعد السلام, wanda ya manta bai yi sujadar rabkanuwa ba, falyasjud mata zakara, duk lokacin da ya tuna in ba a ta. Ina fata an gane, walau ba da shaharin, ko da wata guda ne, to ya zai yi tunda ba'adi ya ce ba shi da alwala, sai ya je ya yi alwala, sai ya zo ya zauna a zaune zaman sallah. Ina ji sai ya yi yadda muka yi ɗin nan, ya yi kabbara ya tafi da niyya a ciki, ya tafi ya je sujjada, ya sake ɗagowa ya kabbara, ya sake komawa ya kabbara, ya sake ɗagowa ya kabbara, ya zauna ya tahiya ya sallama. Ya shi ne ce walau taqada wudu'uhu, ko da alwalarsa ta warware, tawadda'a wa qadahuma, yayi alwala ya zauna ya gyara su ya biya su kamar da muka yi bayani. Wadiha yana cikin masadir na malikiya, manya-manyan littafan malikiya, alwadiha tana ciki. Man nasiya sujjada ba'diya fa innahu mata zakarahu walau ba'da amin, ko da shekara guda ne. Qala fil mudawwanati, qala fil mudawwana walau ba'da shahrin, ko da bayan wata guda ne. To a taƙaice dai waɗannan su ne ƙarin bayani wanda baya cikin littafin, kuma na ga akwai buƙatar mu zo da shi saboda mu samu ƙaruwa a kai. Muna fata Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Na'am. Alaikum assalam.
Waɗanda kuma ba a zo a yi ba'adi suna zaune a masallaci ba su yi.
Na'am.
Wanda ya zo yin ba'adi zai zo na masa.
A to ai ban sani ba ne, sai ku gwada musu.
An ce wani su wai ba sa yadda.
Ba su yadda da ba'adin ba ne? A mutum bai yadda da ba'adiyya ba, to me yasa ya zo sallar? A ina ya ga sallar to? Ya ga abi liman, ya ga in liman ya yi kaza ya yi, amma ba'adiyya ce kawai ba zai yi ba. Jahilci ne, kuma su wa'azi. Na'am.
Matsalar wanda kamar bayanin wurin mutumin da yake ganin zai makara da zai rasa raka'a kulli ɗaya, zai iya yin kabbara ya ce kuma ta ruku kuma ta shiga sallah. To hukuncin tsayuwa domin kabbaran harama da ke karanta Ya faɗi.
Ya faɗi wannan. Eh. A to amma a nan ma ya tsaya. Bai tsaya ba ne?
Lokacin da zai yi hakan.
Allahu akbar. Na'am. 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 Amma mukhtasar zaka duba juz'i na farko. Amin.
Babin da mutum wanda yake sallah sai manta adadin raka'a da
Yana cikin sallah sai ya manta raka'a biyu yayi ko uku, sai ya ɗauka biyu ce, sai ya ƙaro ɗaya, sai ya sujjada ba'diya in ya gama. Haka na faɗa. Na'am.
A ni tambayar da nake shi ne da aka ce zaman yin sallaman nan farilla ne.
Zaman.
Wasu kuma in suna sallan gaba ɗaya a tsugune suke gama ba su sallama.
Aina?
A tsugune irin zaman raƙumin nan.
A to ai mun faɗi yadda ake son a yi zaman.
Eh, wani ƙwarai kuwa.
Har mun gwada a nan.
To wani haka yake har ya sallama.
Eh.
Sallama a haka ya sallansa?
Eh, makaruhi ne, sallarsa ta yi. Ya yi makaruhi. Na'am. Ba mun karanta a nan ai. Na'am.
Ana yin bayani game da bayyana karatu a wajen sallah ɗin nan.
Eh.
Kuma sallar magariba da isha ga su haka nan.
Eh.
Samu idan aka yi sallar magariba ga wasu in sun zo sallar nafila na magariban nan, za ka samu ba sa bayyana karatu to su kuma.
To yana cewa a riƙa bayyana karatu a wurin da ake bayyanawa. Na taɓa yin bayani a nan, na ce ku daga baƙiya a wancan lokaci, ku duba nisan baƙiya da masallaci. Yawwa, bai daɗe ba na faɗi wannan cewa ana karatu, yawwa, ana karatu, limai na karatu, wanda suke baƙiya suna ji. Ko da lokacin kaga ba lasbika, amma kuma babu hayaniya irin yanzu, kuma babu gine-gine irin yanzu. Yawwa, saboda haka wannan dai a taƙaice yana nuna mana aƙalla dai bayyana karatu kai ka ji, wani ma ya ji, aƙalla na kusa da kai. To musamman kuma yanzu ana da lasifika ɗin nan, in aka sa a ina ga mutane da yawa za su ji. Kuma amfanin jin na farko, wanda suke bi suna ji ana yi, ana yi, ana yi, idan sun ji kuskure za a gyara. In ba a ji ba fa, shi kaɗai san kayansa. Ina fata an gane. Usal. To wanda na faɗan ma dai yana nan, abin da na faɗan ma yana nan, cewa a riƙa bayyana karatu. To amma idan kana maganan wasu suna nafila suna bayyana karatu bayan kuma suna ɗauke hankalin wasu, haka kake nufi? A'a, nafilar bayan magariba la'alla in ka ɗaga murya sosai ku yi ta hayaniya a masallacin da kai da makwabtanka, kowa yana yin nafila, ka yi ta ƙaranci ka ji na kusa da kai dab ya ji, ka bayyana. In ka ɗaga misali duk gashi kuna nafila, kowa ya ɗaga, saboda haka sai ka ga kuma wannan ba a son sa a masallaci, ka yi ƙasa-ƙasa ɗin, amma dai ya zama bayyanawa ne. Ka gane? Na'am.
Ko ba zai tafiya. Wai ba za a tafiya ba. Me matsayin wannan?
Yasa aka ce a yi ɗin don akwai masu cewa ba a yi. A gane? Akwai masu cewa ba a yi, shi yasa aka ce a yi. Mu a wurinmu muna yi.
Tambaya na game da kabbara harama ɗin. Bayanin da kai mana akan mutane na da ɗan kabbara sa tafi ruku'u. Shi ne a nan tambaya na game da tsayuwar.
Ai wani ya yi nan yanzu, wani ya tambayar yanzu, hankalinka baya. Idan an ce ka zo, a tsaye za ka to aiko? Ina fata gane. To ka ce Allahu Akbar guda ɗaya, ka je ka duba muktasar lawali ɗin. Ina fata ka gane, ka san shi a littafin, ka je ka duba. To mutum ɗaya na ƙarshe waye? To, wa alaikumus salam.
Ku bar shi mana, ku bar shi mana.
Eh, kafin liman ya yi sujada, wani ya yi sujada. Eh, shi kenan, da yana riga liman sujada, yana riga liman ruku'u, yana riga liman ɗagowa. To shi ne wan liman kenan. To wanda ya zama wan liman, sallarsa ta yi, amma ya aikata makaruhi. Ka gane, sallarsa ta yi. Abinda zai hana sallarsa ta yi, in In ya riga liman kabar harama ko ya riga liman sallama, nan ne bai da sallah.
Ba abokin liman ba, wan liman.
Me nace ne? Me aboki nace? A oh sorry, wanda suke yana riga liman ba tare suke yi ba ko? A shi wan liman ne ba abokin liman, abokin liman ne makaruhi, shi kuma wan liman yayi haram. Allah ya sauke. Na'am.
An bayani cewa idan mutum ya yi ba'adi, ya yi ba'adi, ya ɗago zai yi sallah, ya yi raka, ya yi sujada, zai yi tahiyya sai ya sallama.
Yayi eh
Za ka wasu idan sun ɗago ba sa yi.
Ce mu muna yi.
Akwai suna da mafaka ne ko babu?
Na'am.
Akwai suna da mafaka, akwai inda aka yi sauƙin haka ko?
Shi yasa aka ce a yi ɗin, don akwai masu cewa kar a yi. To mu kuma muna ɗauke da ƙaulin da ya ce a yi ɗin. Ka gane? Yawwa. To ina ga alhamdulillah, sallallahu.